Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To sirri na biyu kuma da muka zo muku da shi, sirri ne na ɗaura soyayya, sirri ne na ƙulla soyayya tsakaninka da wani, sirri ne na ƙulla yin nasara akan abin da ya shafi siyasa ko takara. Insha Allah idan kana so ka ƙulla al'amuran abokin takaranka ko abokin adawarka, kake so Allah ya ɗaura masoyin shi ya hana su sukunin da ba za su yi shi ba kai za a yi. To in Allah ya daga wani aiki da ake yin shi, ko kana neman wata sarauta ko wani matsayi da kuke yin takara da wani mutum, ko a'a daga wani gari ake so za a yi maka transfer a mai da kai zuwa wani gari, ko a'a aiki kake so kake yi ake so za a kore ka. Ma'ana dai wannan sirri ne insha Allahu, kuma mujarrabin sirri na haɗa soyayya, ko kuma mujarrabin sirri na ɗaure nasarar wani, ko kuma mujarrabin sirri akan ɗaura takarar wani ko ɗaura masoyan shi ya zamana ba za su duk masoyansa ya zamana duk wanda ya zo da niyyar ya zaɓi wane ya zamana kai zai zaɓa. Duk wanda ya duk abin da aka shirya don a kore maka maki ko a kore maka mutanen ka ya zamana abin bai yi tasiri ba. Kuma sirri ne wanda na warware kulli idan mutane suna neman ka da sharri. To insha Allahu idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, da farko dai za a samu kira da kwaɗo kifo yana nan mai sauƙi. Idan aka samo su insha Allahu a jikin wannan kwaɗon za a rubuta faliyasta asam araritan tila kalam salsalakun, ana rubuta ta ƙafa 7. Sannan za a samu farin goro, idan aka same shi za a samu farar takarda. In an samu farar takardar nan insha Allahu za a rubuta mashi sara ma yuwa ku ya safa juhawa zaki fi fi ka hawa mu fi iya nan gurin. To daga ƙarshe za a ɗora da Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma kal. Iya nan za a tsaya sai a buɗe lam'arar, sai a sa sunan wanda ake so a tsayar wa jama'a, sunan wanda ake so a yi nasara, a yi galaba, a yi rinjaye a kan shi, wanda shi da kanshi zai janye ya ce a zaɓuwa ne, ko wanda shi da kanshi zai ce janye ya ce matsayin nan wane ya kamata a ba, ko wanda shi da kanshi zai janye ya ce lalle ya kamata mu saka ma da wani abu kaza. To insha Allah idan aka sa, za a samu ɗaya takardar kuma za a rubuta alam tara anna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzuhum azza wala ta'jal alaihim inna ma na'uddu lahu adda yawma nashurul muttaqina ila ar-rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wur. Shi kuma to tsakanin za a naɗa wannan raɗin, za a sa sunan wanda yake so ya nasarar, za a sa sunan shi da sunan mahaifin shi da sunan mahaifiyar shi. To idan an sa wannan sunan insha Allah za a samu dalilau fari da baki insha Allah, kowanne za a ɗaura wannan layar. Idan an ɗaura insha Allah za a haɗa wannan gorukan, zaren wannan ya haɗu da na wacce insha Allah za a naɗe. Bayan an naɗe ana samun alƙali 10 da blue diamond insha Allah za a shafa ma wannan goron. Idan aka shafa ma goron nan za a naɗe shi a cikin farin tsumma. Idan aka naɗe a cikin farin tsumma za a karanta masa suratu Yusufa kafa 111. Bayan an naɗa insha Allah za a dinga zuba wannan turaren, ana je tsoma shi a cikin botiki ana wanka da wannan ruwan. To bi iznillahi ta'ala shi kuma wannan bayan an yi an gama, in wani kujera mutum yake so Allah ya kafe masa, ya kafa abokan takarar shi wanda shi kadai zai ci ta. To in Allah da za a naɗe, za a haƙa rami, za a binne wannan goron da wannan. Idan kuma wani guri ne kake so Allah ya dawwamar da kai, ko gida ko kanti ko gona ko kasuwar da ake so kada a tashi jama'a a guri ko wata unguwa, insha Allah za a naɗa wannan goron a bakin kyalle, za a je a samu ruwa wanda yake tafiya, babban ruwa kamar dam, kamar mu irin misali kamar shika dam ko irin su sharoro ko wani guri, za a je a haɗa da goron da wannan abin, a haɗa da babban dutse, a ce Allah kada ka kawo ranar tashin guri kaza, kawai za a je a jefa. To bi iznillahi ta'ala in ka guri ya tashi sai dai in tashin kiyama. Haka in takarar wani aka danne, in ka ga yayi nasara sai dai in tashin kiyama. Haka in wasu mutane ne suka addabe ka, kai wannan abun, kai wannan dai sirri da Allah a jarraba shi a gani insha Allah. Dan neman ƙarin bayani za a kira 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Dan neman ƙarin bayani za a kira a 08130010609.